Hankali tsakanin shugaban majalisar dattawa da Sanata Natasha. Fakat majalisar dattawan ta dakatar da Sanata Natasha tsawon wata 6.
That the Senate do suspend Senator Natasha Akpoti-Uduaghan for 6 months for her total violation of the Senate Standing Rules 2023 as amended for bringing the president, the presiding officer, and the entire Senate in general to public opprobrium.
Mintuna kaɗan bayan sanar da hakan, Sanata Natasha ta yi ƙoƙarin yin magana, amma an kashe mata abin magana.
This injustice will not be sustained. The pursuit for justice.
Ya kamata ita kansa Sanata Natasha Akpoti ta tafi kotu, domin idan ka cire ta daga wannan kujera, ai ba ita kaɗai ya shafa ba, ya shafi gaba ɗaya al'umma da dubunnan al'umman da take wakilta.
Jigajigan jam'iyyar PDP sun lashi takofin kifar da jam'iyyar APC mai mulki, tunda dai babu wani abin ci gaba da al'ummar ƙasar nan za su yi alfahari da shi.
Shi cin zaɓe yanayi ne ke ba da a ci zaɓe. Idan ka dubi yanayin da ake ciki na yadda PDP take ciki, to akwai alamun cewa mutane sun sha wahala a jam'iyya mai mulki a halin yanzu.
Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a Kano sun ce har yanzu ba su ga alamar samun nasarar APC ba, tunda jigajiganta da masu mulki sun zama tamkar inuwar giginya da nesa kasha daɗi.
Na ƙara jaddada wa al'ummar jihar Kano, na kuma gaya wa shugaban ƙasa, a jihar Kano 2027 shi zai riga rana faɗuwa, saboda duk wasu shika-shikai na faɗuwa zaɓe jam'iyyar APC ta haɗa su ta ajiye su.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun sha ruwa lafiya. Aminu Yahya Tudun wanda ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Majalisar Dattawan Ƙasa Najeriya dai ta ɗauki matakin dakatar da Sanata Natasha har tsawon watanni 6 bisa shawarwarin da kwamitin ɗa'a da ladabtarwa da sauran ƙorafin jama'a na majalisar ya bayar bayan nazari kan ƙorafin da Sanata Natasha ta miƙa a jiya Laraba. Shugaban kwamitin, Sanata Neda Imasuen, shine ya bada shawara bayan karanto jerin laifukan da kwamitin ya ce ya samu Sanata Natasha da aikatawa a majalisar.
That the Senate do suspend Senator Natasha Akpoti-Uduaghan for 6 months for her total violation of the Senate Standing Rules 2023 as amended for bringing the president, the presiding officer, and the entire Senate in general to public opprobrium.
Da yake karanto bayanin dakatarwar, shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, wanda a kansa ne Sanata Natasha ke korafin cin zarafi na lalata, ya nemi jin ra'ayin 'yan majalisar kansa amince ko su ki amincewa da dakatarwar ta tsawon watanni 6, amma kuma za a iya rage yawan lokacin idan har ta rubuta takardar neman afuwa, amma dai 'yan majalisun gaba ɗayansu sun amince da hakan. Dama dai tun a farko sai da kwamitin na da'a da ladabtarwa da sauraron korafin jama'a na majalisar ya yi watsi da korafin Sanata Natasha bisa dalilin cewa korafin da Sanata Natasha ta shigar a ranar Larabar da ta gabata bai cika ka'ida ba, saboda ita mai korafin da kanta ta sanya hannu kan korafin maimakon ta baiwa wani ya shigar da shi a madadinta, lamarin da ya ce ya lalata korafin nata tun ba a je ko ina ba. Ya kuma ƙara da cewa batutuwan da ke cikin korafin na gaban kotu a yanzu haka, wanda ya sa ba za a iya tattauna su ba, kuma majalisar ba ta da hurumin sauraron su. Kafin dai shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ya sanar da dakatar da Sanata Natasha, sai da aka baiwa 'yan majalisar dattawan da dama da su faɗi albarkacin bakinsu, inda ba tare da wata wata ba suka goyi bayan wancan hukunci. To sai dai a ƙarshe Sanata Natasha ta ce wannan rashin adalci aka yi mata, kuma wannan rashin adalci ba zai kai ga ko ina ba. To amma kafin ta ci gaba da maganar tata ne aka kashe mata abin magana.
This injustice will not be sustained. The pursuit for justice.
Sai dai wasu 'yan majalisar na ganin wannan dambarwa tamkar zubar da kiman majalisar dattawa ne, tunda dai wasu daga cikin 'yan majalisar har sun kai ga kiran kowa domin yin sulhu, a cewar Sanata Ali Ndume daga jihar Borno.
Kiman majalisa ba wai kiman majalisa ba ne ai, kiman shi shugaban majalisa kenan, tun da shi Akpabio shine presiding Senate president ko, amma bai shafi Ndume ba.
Amma ya shafi majalisar ku.
Ya shafi a ce da wannan daga cikin majalisar dattawa yake fitowa irin wannan abu, amma ba haka ba, wato is very unfortunate, amma dai abu ne wanda bai shafe ni ba. Ina bana nan ma lokacin aka yi wannan abun ya faru, amma dai na kira Akpabio na ce ka yi hankali da wannan, bai kamata Kuna cece ku ce a cikin jama'a ba. Na kira ita kuma Natasha, duka suna respecting na. Na ce ke ki daina mai da martani akan wayannan abubuwa. Ta ce a'a, ita sai ta faɗi abun da kamin ma ta je a Arise TV ɗin, sai ta je ta gaya duniya abun da ya faru. Ku bi dai a hankali. To a wannan ɗin ai ba abun da ya shafi Najeriya ba ne, abun da su biyu ne, sai dai image ɗin Senate ɗin ne kamar yadda ka faɗa, ba a nuna dattako ba tun da majalisar dattawa ne, amma ba dattako a cikin abin da suke yi. To amma ni ba na son ƙara ma wani bayani fiye da haka, tun da case ɗin nata an kai gaban wai ethics and privilege, sa'annan kuma ita ma ta tafi kotu ta kai shi. To kaga bai kamata ce abu nan ba, sai mu jira abin da kotu zai yi, sa'annan kuma su ethics and privileges za su matakan da za su iya yi.
Sanata Ali Ndume kenan, wakilin kudancin jihar Borno a majalisar dattawa. Wannan dambarwa dai mafi ɗaukan hankali tsakanin shugaban majalisar dattawan ƙasa Najeriya tare da Sanata Natasha da sa muka tuntuɓi mai sharhi kan al'amuran siyasa Comrade Adnan Mukutar, ga kuma irin amsar da ya bani.
To wannan dambarwa ta shugaban majalisa da Sanata Natasha Akpoti ba yau aka fara ba. A shi idan ka duba yadda al'amura suke tafiya, shi Sanata Godswill Akpabio ya daɗe yana shiga dambarwa irin wannan. Lokacin da ya gwamna a jihar Akwa Ibom, sai da ya yi mataimaka guda uku, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, a shekara 8 da ya yi. Mutum ne wanda ya daɗe yana shiga rikici da hargitsi irin na siyasa. Kafin ma ya zama shugaban majalisar dattawa, ya yi irin wannan rigima da Sanata Bukola Saraki akan gurin zama da ya canza wa ita Sanata Natasha Akpoti, har ya kawo wannan rikicin da ake ciki. Shi ma ya yi irin wannan, zamu iya cewa a turance karma is a bitch. Abu ne wanda ya taɓa yi, shi ma yau aka samu wata tana masa irin abin da yake gani a matsayin rashin kunya. Sannan abu na biyu, ita Sanata Natasha Akpoti ta yi kawo wasu zarge-zarge da take wa shi Akpabio cewa mutum ne wanda ya ma neme ta, wanda a rashin wannan ba shi haɗin kai da bata yi ba shine yasa yake ta ainihin wato cin zarafinta duk lokacin da ta tashi take neman ta gabatar da wani ƙudiri a majalisa, wanda shi Akpabio, ko in ce ta hannun matarsa, ya musanta haka, wanda daga baya shi ma a karan kansa ya musanta haka. To amma mu abin da zamu duba a matsayin mu na 'yan ƙasa shine a yanda aka to da dambarwar da aka dakatar da Sanata Natasha a wannan rana da rana na wata 6 daga majalisa, aka ce a daina biyan ta albashi, a daina biyan ma'aikatan ta 8 ɗinta albashi da sauransu, a kulle ofishinta da sauransu, sai ta rubuto letter apology. A wannan muna ganin rashin adalci ne a ce mutumin da yake wakiltar al'umma ka hana shi wakilcin al'umma bayan zaɓensa akai. Ya kamata ita kansa Sanata Natasha Akpoti ta tafi kotu, domin idan ka cire ta daga wannan kujera, ai ba ita kaɗai ya shafa ba, ya shafi gaba ɗaya al'umma da dubunnan al'umman da take wakilta.
Na mafakar misali majalisar dattawan baki ɗayanta yanzu ana iya ganin darajar ta kuma kimar ta ƙara ƙaruwa ko kuma yaya?
Ai majalisar dattawa ba ta da kima duba da ainihin wato mutumin da yake wakiltar ta, yake wannan ɗinta, kuma gaba ɗaya babu ma adawa a majalisar. Zaka duba ka ga shi Akpabio gaba ɗaya ya shaƙe duka sanatocin, inda zaka ga ko a baya a lokacin da yayi ake zargin sa da ainihin cushe a kasafin kuɗi, wanda al'umma arewa ma bai kamata suna kallon Akpabio a wani matsayin wani mutum wanda yake kishin su ba ko yake son su. Ka duba irin cushen da yayi, cushe ne wanda ya cutar da arewa, wanda har yanzu akwai wannan zargin. Amma sanatocin mu na arewa da suka hayyako gaba ɗayan su da aka yi ainihin wato yi musu, ba mu san me aka yi musu ba, duk gaba ɗaya gashi yanzu sun yi shiru akan issue ɗin Natasha Akpoti. Gaba ɗaya majalisar dattawa babu wani mutum ƙwaya ɗaya da yake koyawa Natasha Akpoti baya, duba da cewa abin da ta zargi Akpabio da shi abu ne da ko da ba gaskiya bane, domin a adalci kamata ya sauka daga kan kujerarsa ta ainihin wato majalisa har sai abin da bincike ya ainihin wato tabbatar. Kuma abu ne na Allah wadai, kuma abu ne wanda ya kamata a ce talaka ya ƙara shiga hankalinsa da cewa mutanen da suke majalisar dattawa ba mutane bane da suke kishinsa.
Mai fashin baki kan al'amuran siyasa kenan, Comrade Adnan Mukutar Tudun Wada. To wannan kenan. Har yanzu dai wasu na ganin ko a yanzu mulkin jam'iyyar APC ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu a iya cewa son barka, wasu kuwa na ganin gwara jiya yau ga yadda man talaka bai ga inda aka dosa ba. Jigajigan jam'iyyar PDP irin su Alhaji Yahya Umar Bagobiri na ganin jam'iyyar PDP ita ce amsa a zaɓen shekarar 2027 game da kamun ludayin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Ni a iya nawa sanin, a cikin jam'iyyar PDP a halin da muke ciki a yanzu babu wani kace na ce, kuma shi cin zaɓe yanayi ne ke ba da a ci zaɓe. Idan ka dubi yanayin da ake ciki na yadda PDP take ciki, to akwai alamun cewa mutane sun sha wahala a jam'iyya mai mulki a halin yanzu. In dai haka za a ci gaba da tafiya, to dole mutane su nema wa kansu makoma, su zaɓi abin da ya dace da su. Abin da kuma ya dace da su shine jam'iyyar da ta jiya wa mutane daɗi a baya tun daga 1999 zuwa 2015, wanda kai ka sani, ni na sani, masu sauraron mu sun sani, an samu alheri ƙwarai da gaske. Abinci ya yi sauƙi a lokacin, bila adadin yadda mutum zai iya sawa cikin kuɗi mai sauƙi, kuma ana tafi da rayuwa, man fetur ya yi sauƙi, duk komai ya yi sauƙi a lokacin jam'iyyar PDP. To da in ka kwatanta da halin da ake ciki, kuma kuɗin kuma yana samuwa a wannan lokaci. Yanzu kuma fa da abubuwa ga su nan yanzu sun cancanja, kafin ka samu kuɗin sai ka wahala, kuma in ka same su sai ka ga ka miƙa wa mai kayan masarufi gaba ɗaya. In ma baka sannu ba to sai ka yi ciko daga abin da kake ajiyewa a baya.
Wasu na ganin kamar jigajigan jam'iyyar kansu ba a yake ba, to ta yaya za su iya haɗa kai a ci zaɓe, ma'ana ana samun faraku a tsakanin su har a ci zaɓen shekarar 2027?
To ni a iya sani na, jam'iyyar PDP ba mu da wani rarrabuwa. In ma akwai, to tarihi ne nuna cewa daga lokacin da aka yi zaɓen cikin gida na jam'iyya wasu sun yi fushi, kuma a iya nawa sanin ana nan ana ta lallasa sun Allah da za mu zama one family, za a ci gaba da tafiya tare kuma za a yi aiki a kai ga nasara. So a nawa tunanin babu inda ake da wani rarrabuwa. In kuma kai ka ji to ka sanar da ni.
To amma ina yadda ake ganin kamar ko a yanzu ana samun kamar faraku tsakanin Sanata Malam Ibrahim Shekarau da kuma gidan Sanata Bello Hayatu Gwarzo, ya kuke ganin wannan batu, tunda a nan Kano ana ta zarge-zargen an ma samu matsala tsakanin su?
To ni ina ganin ina cikin shugabanni da suke jagorantar jama'a a cikin jam'iyyar PDP, kuma ɗaya daga cikin duk makusantan biyun ne ni. A iya nawa sanin babu wata matsala tsakanin mai girma Malam Ibrahim Shekarau da kuma mai girma Distinguished Sanata Bello Hayatu Gwarzo. Babu wannan kwata-kwata, illa kawai mutane ne suke hasashe wanda gaskiya ba su yi hasashe na daidai ba. Wannan shine haƙiƙanin gaskiyar abin da ake ciki. Duk wanda ya gaya maka ya ce akwai wannan hayaniyar ko akwai wani saɓani, to ya faɗi son ransa ne kawai. Amma a iya yanzu da nake magana da kai, ni ban ji wani ƙis na abin da ya kawo rarrabuwa ba ko saɓani tsakanin mutum biyun nan.
To a menene sako na ƙarshe ga magoya baya baki ɗaya?
To saƙona dai shine mutane su zage dantse su aiki tuƙuru domin jam'iyyar PDP a ga ta kai bantanta a shekarar 2027 mai zuwa cikin yardar Allah.
Alhaji Yahaya Umar Bagobiri kenan, jigo cikin jam'iyyar PDP Kano. Tunda dai mun yi batun jihar Kano, mu ɗauki kalaman Malam Aminu Gurgu Mai Fulo da ke cewa gwamnatin Abba Gida Gida, mutan Kano babu abin da ke cewa sai jan tabbata yadda, tunda babu wani abin da ma'aikacin gwamnatin jihar Kano ya sani illa a yanke masa albashi.
Ba a taɓa wata gwamnati a jihar Kano, ko ta soja ko ta farar hula, wadda ba ta da blueprint irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa je ba sa gani ba. Abba, kun ɗauki dukiyoyin al'ummar jihar Kano kurusa. Mutane suna tar da Allah wadai a wannan gwamnatin ta, ba ga ɗan fansho ba, ba ga ma'aikaci ba, ga ba al'ummar jihar Kano ba. Yau a ce Abba ma'aikaci a jihar Kano. Saboda haka yana kuka, yana tabayyana, yana buga kafa bakwai, yana tar da Allah wadai, kura ta tashi akan zaluncin da ake masa. Saboda haka intelligence report na suka fitar da ƙididdiga, wani ma'aikacin ya rasa wata 3, wani ya rasa albashinsa wata 2, wani wata 1. Abba, wa yake zulma ka kake wannan ganganci? Saboda haka idan ka ɗauke shi ta bakin na Malam Ibrahim Shekarau, sakarci ba kai laifi ba. Saboda haka Abba, kai taka tsantsan irin wannan abin da ake maka. Saboda haka kuma a nan ma'aikatan suka ce Allah jikan Malam Ibrahim Shekarau ba dan ya mutu ba, domin shine yake ba da Ramadan bonus da kuɗin rago, ya yanta ma'aikaci da kwamishinoni, kowa yana warkajami a ofis ɗinsa yana aiki, ya rubuta memo a bashi a ma approval. Amma Abba, a gwamnatin ka babu. Abba, kai ne a bara ka fitar da kuɗin ciyarwa. Saboda haka saboda rashin ingancin abincin ka ce nose, duk inda nose ta fito daga baki idiot tana wajen. Saboda haka Abba, kun fitar da biliyan 8 domin a ci da mutane kullum 91,000. Saboda haka ƙididdiga mun yi intelligence report ɗina, duk filan na abinci ya tashi 3,139. Abba, ina so ka gama lafiya domin ba na son abin da zai shafi mutuncin kujerar nan taka. Saboda haka duk mutumin da zai zulma ka, ka yi abin da ba daidai ba, ya kamata ka kauce. Saboda wannan abin da taɓargaza da tar da Allah wadai da ake wannan gwamnatin ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. Saboda haka maslahar mutum a Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Gefe guda kuwa, hukumar kare haƙƙin mai saye ta jihar Kano, wato Consumer Protection, a jiya ta shiga kasuwannin jihar Kano inda ta yi gama da wasu shaguna waɗanda suke sai da kayayyaki da suka expire.
Alhaji Munzali Abubakar Dambazau shine mataimaki na musamman ga gwamnan Kano a kasuwar Kantin Kwari, ya yi ƙarin haske ga manema labarai.
Kamar yadda kake gani, yau mun fito operation ba sani ba sabo, kamar yadda mai girma gwamna ya ba mu amana na cewa a tabbatar mutanen jihar Kano sama da mutum miliyan 20 ba a cutar da su ba, ba a siyan musu gurɓatattun abubuwa ba, ba a siyan musu da expire abubuwa ba, ba su siya sun sa a jiki ko sun yi amfani da shi ba. To haka muka fito cikin wannan rana ta watan Ramadana domin a tabbatar da cewa an ga an siyar da abubuwa masu inganci wanda ba masu cutatar da ɗan adam ba. Duba da wannan wata mai albarka, lokacin ɓata gari suke fito da kayayyaki wanda sun yi expire ake siyarwa da al'umma. Mutum a siyan masa abu da kuɗi kuma ya cutar da shi. Wannan gwamnatin jihar Kano ba za ta lamunta ba. Gwamnan jihar Kano ya faɗa, ya sake faɗa, ba zai lamunta ba a ci gaba da cutar da al'ummar jihar Kano.
Kamar yau a wannan zagaye da kuka, kamar da ina da ina aka shiga domin tsaftace wannan?
Mun shiga Singa, mun shiga Sabon Gari, mun zo White House, wanda abun takaici, abun bakin ciki, abun Allah wadai, zaka ga shinkafa ce ta yi rugu-rugu, ta lalace, ta zama gari, amma ake iya siyarwa da al'umma. Bayan bayar da shi aka ce a bawa talakawa, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu hotonsa ne a jiki, wanda kowa ya gani, kowa ya riga ya sani cewa wannan shinkafa kyauta aka ce a bayar, ga hotunanta, ga bidiyonta, amma an zo ana ribagin, ana sa wani buhu, wani diamond, ana siyarwa da al'umma. Wannan abin takaici ne, abin bakin ciki, abin Allah wadai. Kuma jihar Kano ba za ta lamunci wannan wulakancin da wasu mutane ɗaiɗaiku suke yi wa sama da mutum miliyan 20 a jihar Kano ba.
Alhaji Munzali Abubakar Dambazau kenan, mataimaki na musamman kan hukumar nan mai kare haƙƙin mai sayi. To sai dai a gefe guda, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da makarabansa na shan yabo, tunda dai a wata hukuma an sa ƙwarya a burmunta, a cewar matashi Abu Ammar Kwankwasiya.
Mun zo ne mu godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, da kuma kwamishinan ayyuka na jihar Kano da kuma famanan sakatariya ta Gamman House akan ƙwarya da suka ajiye a gurbinta na shugaban kuma kashe gobara da suka ajiye, wanda aka bawa riko a yanzu yake zaune a madadin ita hukumar a karan kanta.
Wa aka bawa wannan guri kenan?
Wanda aka bawa ba wani ba ne illa Alhaji Sani Anas Dakata, wanda kuma dama shi ma'aikaci ne wanda yake da tarin ilimi na addini da kuma ilimin boko, kuma ya san aikin hukumar, kuma ya san ita kanta hukumar, ya kuma san dama menene take da buƙata hukumar. A ɗan wannan zaman da ya na 'yan kwanuka da aka ce zauna mu gani, an ga abubuwa na ci gaba da ya kawo tun daga kansu jami'an na canza su da kuma ayyuka da ya ci gaba da wanzuwa a jihar Kano, musamman ayyukan da suka ɗan dakata a da wanda ba a yin sai da ɗaukan hatsarurruka, wanda kuma a yanzu an dawo ana yin tukuru, wanda a yanzu dukkanin ƙwaryar jihar Kano inda aka kira wuta ba su minti 5 ka gani, kana ba su minti 5 za ka je ka ga sun je, kuma wannan yana daga cikin alamun jajircewarsa shi shugaba.
Amma Abu Amma da kai ka ce Kwankwasiya, to kai ma'aikacin fire service ne da kasan haka koya?
Alhaji, me alaƙa da fire service? Ni faɗan siyasa ne, ba Kwankwashe ne ni na gaske. So da kawai mun zo ne, mu aikin mu shine ko da a Kwankwasiya idan mun ga wanda ya daidai domin wanda zai taimaka wa mai girma gwamna akan ayyukan da suke yi, to mu zo mu nuna mai girma gwamna wane fa ya cancanta, in akwai ɗan abu za a ƙara masa ƙarfi a ƙara mai ƙarfi.
Amma cancanta ta ce ko kuma akwai wasu jigajigai su ma da suke taimaka?
Wani jigajigai? Alhaji, ya cancanta ne, kuma cancanta ce ta sa duk wanda zai iya jansa a jiki. A to kwamishinan ayyuka shi ai ya san me yake yi. Me yasa ya san me yake? Ya ga canji a ma'aikatar, kuma ai a to mutum ma ya je, kai dan jarida ne, ka je ka tuntuɓi ma'aikatan ka ji yanda suke yaban shi wannan shugaban da kuma irin gyaran da suka samu da farin cikin da suke ciki. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, kwamishinan ayyuka da duk wanda yake da ruwa da tsaki akan wannan bawan Allah mai girma gwamna, a zo a duba shi, a tabbatar masa da kujeran nan tashi, a bashi dukkanin wani abu da ya kamata na aiki. Kuma ita kanta hukumar, mu a matsayin mu na 'yan siyasa wanda muke ƙarƙashin wannan jam'iyya ta NNPP Kwankwasiya, muna so duk abin da zama ci gaba ne a jihar Kano, mun san mai girma gwamna yana yin sa. Mai girma gwamna, a dubu kuma kace gobara, sannan kuma a dubi shi wannan jajirtaccen shugaba mai amana wanda kuma alhamdulillah an san me yi ne.
Matashi Abu Ammar Kwankwasiya kenan daga jam'iyyar NPP Kwankwasiya a nan Kano. A ci gaba da batun siyasa kuwa, 'ya'yan jam'iyyar APC tun a yanzu sun fara ɗiga ayar tambaya tare da tabbatar da cewa babu dalilin da zai sa su zaɓi jam'iyyar APC, tunda dai jigajigan jam'iyyar APC da wasu masu mulkin sun zama tamkar inuwar giginya na nesa kasha daɗi, a cewar Malam Aminu Mai Dawa Fage.
Na ƙara jaddada wa al'ummar jihar Kano na kuma gaya wa shugaban ƙasa, a jihar Kano 2027 shi zai riga rana faɗuwa, saboda duk wasu shika-shikai na faɗuwa zaɓe jam'iyyar APC ta haɗa su ta ajiye su. Kuma mu muna cikin jam'iyya, amma za mu faɗa mutane gaskiya, saboda mu ba mu ci buzu ba, ba za mu yi aman gashi ba.
Amma kuna cikin jam'iyyar kuma kuke kware mata baya?
Ba magana kwara baya bace, in gaskiya ta zo ka ba mai ita sai a zauna lafiya. To babu yanda za a yi ka samu wani mukami wanda za a zo ka kyautata wa al'umma. Saboda haka wannan da ake ta magana yanzu, in ka kalli shugaban jam'iyya na ƙasa da aka bayar, an sunan dai an ba jihar Kano ne, tun da ya hau mai mukamin me ya taimaka wa al'umma na ƙasa waɗanda za su sa ƙuri'a?
Wasu za su ce mai dawa kana ta kongo kai baya, ka ce wancan, ka ce wannan, kuma daga baya kashi ka ce kuma kana ƙara neman masanata ba.
A'a, ai ni ne na ce maka yanzu kamar da Barau da Ganduje, shi kaddara yanzu Barau yana ta wannan bindiga yana ta yi ko, to me yake yi? Ciko yake a tudu. Ka duba a baya, kai baka san lokacin da aka yi ba, amma shi Barau din ya sani. Ya je ya nemi tarihi ya ga siyasar Lema Jibrin, kame ta NRC da SDP. In ƙarfin kuɗi ne bai kai Lema Jibrin ba. Lema Jibrin ya ɓadda kuɗi kamar me, yana ɗauka idan an zo shugaban ƙasa za a ce masa kawai shine ba wata matsala. Sai ya zo ranar zaɓe yana zagaya ya ringa ganin waɗanda ake zaɓe, ya go an su da ganye a ka, suka ce ku tafi zaɓe mu, suka ce ai mu na sayarwa ne. To ba na bai, suka ce mu baka bamu ba. To ka Barau ya tambayi Lema. Sannan abin da zan ƙara gaya maka, idan Barau Jibrin yana so a gane ko kuma jam'iyyar APC tana so ta yi gyara ta ci zaɓe a jihar Kano, ai ya kamata idan zaka shiga jam'iyya ka koma mazaɓarka, a sa shugabannin mazaɓarka su kawo ka local government, local government a kawo ka state, state in ma wurin Tinubu za a kai ka, daga nan a kai ka. Wannan shine mataki na siyasa. Amma kowa idan ya samu waɗanda zai haɗa, ya haɗa yan matan da zai haɗa a gaba da sauransu da waye, shikenan sai a je sai a kai wa Barau, sai a tsaya a yi masa hoto, shikenan sai a bashi miliyoyin kuɗi. To mu muna nan mun yi tallaka tun ma baka san zaka samu wannan kujerar ba, Allah ya baka, muka yi tallaka ka hau. Idan ka ba mu leda fiya wata, ga mu ga kan fito muna jira.
Amma wai me ya kai ga wannan taune-taune haka irin na siyasa?
To ai ciko yake a tudu. Idan aka yi wannan watakila ta iya yiwuwa ya fuskanta, in ya ji ya gane ya hankalta. Duk na jikinsa makaryata ne, babu mutumin da zai zo Barau yau ya baka ₦10 ka cire ₦5 a ƙasa ka ba wani saboda ya zaɓi Barau idan zaɓe ya zo. To shi sa muke gaya wa mutane, kuma shi ma Sanata Barau Jibrin ɗin muke gaya masa, shi ladan ba bawan liman ba ne. In aka ce assalamu alaikum, kowa neman nashi zashi.
Aminu Mai Dawa Fage kenan daga jam'iyyar APC Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a wannan lokaci. A madadin shugaban sashen siyasar Aliyu Safiyan Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wadda yake fatan Allah ya karɓe ibadun.